Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da za mu dinga zo muku da shi a wannan shafin namu. Wannan shiri dai shi ne muka yi wa take cewa Hausa ba dabo ba. Don haka kowane mako mukan yi dubi ne bisa wasu abubuwa da suka shafi wannan harshe na Hausa, musamman game da abin da ya shafi kalmomin Hausa ko karin magana ko zaurance ko kuma abin da ya shafi tarihi. To cikin wannan shiri na Hausa ba dabo ba a yau dai muna tsakiyar birnin Yamai da kewaye, wannan unguwa da ake ce ma unguwar Hilin Jirgi, Aéroport International Diori Hamani, inda muka gayyato ɗaya daga cikin wasu, ko kuma mu ce muku ɗaya daga cikin malamai masu bincike da nazari game da abin da ya shafi wannan harshe na Hausa. Amma mun zo da wata tambaya ƙwaya ɗaya ce. Shin so, mun san dai so ko? A'a, ku tsaya, ba wai so wannan ba na soyayya, musamman ku matasa. So wannan na ɗaukan ruwa. Mi sunan shi da Hausa? To shi yasa muka gayyato ƙwararren malami kuma mai bibiya al'amuran yau da kullum game da abin da ya shahi wannan harshe na Hausa. Profesa, barka da shigowa!
Yawa, Sahabi Manu Mamman, ina maka fata alkhairi.
Yawa, Profesa Sahabi Umar ɗan Nijar, ka dai ji tambayar da muka yi akan wata ƙwayar kalma ɗaya, sunan so da Hausa. Menene sunan so da Hausa?
Yo, kai ba Bahaushe ba ne?
A ni Bahaushe ne mana, ai kuma.
In kai Bahaushe ne, me sunan so da Hausa?
Bokiti.
Bokit.
A bokit, bokit. Bokititi to.
Ba haka ba.
Kamar ya ba haka ba ne?
Akwai sunan shi da Hausa, baka samu ba.
A tsaya tsaya, ni ka ba dan ma ba ka in ce ƙarya ba ne, da na ce ƙarya kake.
Ni dai na gaya maka ba haka sunan shi ba da Hausa.
Kai, sunan so da Hausa bokiti.
Ba haka sunan shi ba.
Kai, ko mai kallon nan nawa, mai kallon nan nawa shi ma ce bokiti, ko ba bokiti ba ne?
Ayyaya, ayyaya.
Bokiti.
Na gaya maka ba bokiti ba ne.
Bokiti ne da Hausa.
Ba bokiti ba ne da Hausa.
Bokiti ne da Hausa.
Ina gaya maka, ina ce ma ba bokiti ba ne, kana Ba bokiti ba ne.
Kai, bokiti ne na ce.
A'a.
Ba bokiti ba ne.
Kai ni bari in gaya maka, ni masani ne akan tarihi bisa kan al'amarin Hausa.
To na ce bokiti ne.
Ba bokiti ba ne.
Bokiti ne.
Kai, ni na je har gaban ƙasashe manya-manya na yi conference na Hausa.
To bokiti shi ne da Hausa.
Ba bokiti ba ne.
Bokiti ne.
Ba bokiti ba ne.
To tsaya tsaya tsaya, in ka ce ba bokiti ba ne sunan so da Hausa, menene sunan shi da Hausa?
Abinda a sunan shi da Hausa ba zan gai ba yanzu.
Ba za ka gai ba?
Insha Allah.
A ka faɗi kenan.
Ka ɓata mini rai, amma na yi ma mutane masu bibiyan mu alƙawali, wallahi wallahi sati mai zuwa zan gai sunan bokiti da Hausa.
Da Hausa?
Eh, ba so ba ne.
Banda wannan suna, akwai wani suna da Hausa wanda ba bokiti ba?
Wallahi akwai suna gare shi da Hausa, suna gare shi da Hausa.
Kai gaskiya Profesa, ba dai in ce ƙarya ba kake ba ne ƙaryata ka, da na ce kai ƙarya kake, Profesa.
In dai baka yarda ba, Allah ya kai mu sati mai zuwa, wallahi sai ka yi mamaki.
Kai, ko waɗannan masu kallon mu su da kan sun ce bokiti ne, yanzu suka gai muna ji, baka ji.
To a matsayina na profesa, ka yarda da ni, kuma na yi alkawali, wallahi sai na gaya maka sati mai zuwa, wallahi sai na gaya maka sunan so ko bokiti da Hausa. Duk wa'in ba sunan shi ba ne da Hausa, yana da suna da Hausa na musamman wallahi.
Ka cika zuga kanka.
To.
Yawa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan sabon shiri da za mu dinga zo muku da shi mako zuwa mako. Mukan yi amfani da wasu kalmomi ne waɗanda suka shafi wannan harshe. Kun dai yadda shi Profesa Sahabi Umar ɗan Nijar ya ce, sunan so ba bokiti ba ne a Hausance, ya ce yana da wani suna wanda ba Hausar ba. Ku tarbe mu a sati mai zowa cikin wannan shiri na Hausa ba dabo ba. Na san da Profesa kawai hesota ne zai yi, bai da wani suna a Hausance sai bokiti. Bye, ku ci gaba da bibiyar wannan shafin namu mai taken Sahabi Umar ɗan Nijar. Da kun latsa cikin wannan sunan na Sahabi Umar ɗan Nijar zai buɗe muku shafinmu. Wannan shiri kuma sabon shiri ne da za mu dinga zo muku da shi mako zuwa mako. Mukan ɗauko maudu'ai mabambanta game da abin da ya shahi wannan harshe na Hausa ko kuma tarihi game da abin da ya shahi mazan jiya.